Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa bahjati qulubina sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal hatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Alhamdulillah. Wannan yammaci na Laraba, yau muna nawa ga wata, Malam Lamit? Muna 23 ga wannan wata mai albarka, watan Sha'ban, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da ranar 11 ga watan biyu, watan Fabrairu kenan ko, shekara ta 2026 bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa Sayyida Maryam alaihi salam. To wannan rana ba ranar da za mu yi karatu ne na ɗaya daga cikin littattafanmu ba. Akwai tambaya da mun sa ta a mai zance kenan tun a shekarar da ta wuce na fassaran Jauharatul Kamali. Mun fara, mun yi gaban farko, ba mi gaba na biyu da na uku ba. To sai na ga maimakon ya zama mu zauna har zuwa ran da za mu rufe Wuturiya mu fara tafsiri, gwamma yau sai mu yi fassaran Wuturiya ɗin, fassaran Jauharatul Kamali. To ita Jauharatul Kamali tana da asararu da yawa. Daga cikin asararun da take da shi, shi ya sanya ba a yin ta a kowane lokaci, a kowane hali. Ba a yin ta abin hawa saboda nauyinta. Za ka iya kai ta abin hawa, abin hawan ka ya samu matsala. An fi so a yi ta a guri a zaune, zaunannen guri. Ba a so a yi ta ana cikin jirgin ruwa ko ana cikin jirgin sama ko ana cikin mota ko ana kan abin hawa, saboda salati ne mai nauyin gaske. Ba a yin ta sai akwai alwala da cikakken tsarki. Ba a yin ta sai akwai cikakkiyar natsuwa. Saboda haka ita Jauharatul Kamali tana daga cikin manya-manyan asraru da Allah ya ba shi wa Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wasu daga cikin magabata kamar su Shehu Umar Futi da wasu daga cikin wanda makusanta Shehu Tijjani suna cewa Shehu Ahmad Tijjani ba shi da wani isumi da yake da shi yake da tasiri ko kuma ya tasirantu da shi a salati sama da Salatul Fatihi da Jauharatul Kamali. A kuma Salatul Fatihi da Jauharatul Kamali ba wani sirri da Shehu Tijjani yake kifa ɗaya kwala da shi na in wani abu ya taso kamar Jauharatul Kamali. Kalmar jauhar ana nufin jauhar kamar wani abu wanda yake mai ado, wani dutse mai tsada ko wani dutse mai daraja mai walwali, jauhari kenan. Fa Ahmadu fardun jauharan lan yuqassama, kamar diamond kenan. Haka Shehu Ibrahim ya ce. Alkamali kuma cikakkiyan abu, kamala, kamala wanda yake Allah ya ba abu kamala ya cika tab, ba a neman wani ƙasa da haka. Kamala na cikan abu kenan. To da yake wannan shekaran muna daga mun wata shekara ce wadda akan daɗe ba a sami irinta ba, musamman kuma a wannan watan da za mu shiga. So da haka lokaci ne da za a dage da addu'a sosai sosai. Kamar yadda lissafin hisabi ya nuna, akwai ragowar sanyi. Kasan mutane suna ganin kamar sanyi ya tafi. To da alamun Laraban da za a fara azumi, ko Alhamis ko Juma'a ko kamun nan, za ka ga sanyi ya ɗan zo, kila ma ya wuce na baya, ko da dai ba zai daɗe ba, amma dai za a ɗan yi sanyin sosai ƙwarai, akwai ragowar shi. To kuma a lissafi na ilimin hisabi yana nuna cewa a ƙarshen wannan wata na Sha'aban, wanda zai zama ranar 17 ga wannan wata na biyu kenan, za a yi husufin rana. Wannan husufin rana Wanda za a yi yana daga cikin husufin rana waɗanda duniya ba ta saba ganin su ba, ba a cika yin su ba. Shine husufin da ake kira da suna Ring of Fire da Turanci. Watan suna kiran shi da suna kaman wani zagayen zobe na wuta. Shi wannan husufi da za a yi ba zai wuce minti 2 ba za a yi a gama duk duniya. Kuma inda za a yi shi a gan shi a wurin da ake kira Antarctica ne, nan za a fi ganin shi, inda yake sandararren kogi ne na kankara wanda yake saman gefen Rasha, ya tafi har wurin ɓangaren America, ya dawo har gurin Japan. So a nan ne kawai za a gan shi. Saboda haka a lissafi an san za a yi. Kuma shi in ya zo, in ya zagaye rana, zai yi kamar rana na ci da wuta ne. Shi yasa ake ce mishi Ring of Fire. Suna kiran shi da Turanci da suna annular, duk da yake a Larabci kawai ana kiran shi da wannan suna dai na husufu shams da aka sani. To wannan husufin in ya zo kuma aka yi sa'a, kamar yadda kuma a hisabi ya nuna, wannan wata na Ramadan da za mu shiga, ranar 14 ga Ramadan, in Allah ya sa muna raye, zai zama ranar 3 ga watan March kenan. Za kuma a yi husufin wata kuma, wanda kuma wannan duniya ko ina za a gan shi. To idan wannan abu ya haɗu guda biyu a kuma shekara wadda take da shida, to gaskiya akan sami wani sauyin yanayi da a duniya wanda ƙarshenta ba za a ƙara komawa ba. Misali, a shekarar da aka yi shekarar giwaye, shekarar da aka haifi Manzon Allah sallallahu alaihi sallama, ina ganin ko mai Daqa'iqul Ahbar ko kuma ina ganin Imamul Qurɗabi ne ya faɗa a cikin At-Tazkira fi Ahwalil Maut wal Ahira. Na sha'afa a wani littafi na gani, amma dai yayi maganan a shekaran da aka haifi Manzon Allah, shekaran giwaye, an yi irin wannan. A yi husufin rana, amma ba na duka duniya ba, na wani ɓangare kuma na ƙanƙancin lokaci. Sannan kuma a watan in an yi watan da ya shigo bayan wannan, to kuma sai a yi husufin wata. To a ƙa'ida na hisabi, mai Muhtasar Shehu Halili yana cewa wala bi munajjamin ko yawwa, shi ganin wata na Ramadana za a gani ne da ido ƙuraratan, ba tare da an ƙara ma idon ƙarfi ko kuma ba tare da mai ilimin hisabi ya ce an gani ba. To amma a ƙa'idar hisabi, idan wata ya kai 29 ko 30 ake yin husufi. Ran da duk aka yi husufin wata, washe gari ɗaya ga sabon wata, washe gari wata zai tsaya. So da haka a ilimance, a ilimin hisabi, ba na ce wai haka ne lalle ba, a ilimin hisabi wata zai ƙare ranar Talata 17 ga wata, za a yi husufi ranar Laraba, shi zai zama ɗaya ga sabon wata. Haka a ƙa'idar hisabi yake. Idan kuma ka duba bayan kwana 14 za a yi husufin wata. Wannan solar eclipse shine na rana, lunar eclipse shine na wata. To 14n nan in an yi wata, shi ma a ƙa'idar hisabi, a ilimin hisabi na Musulunci, shine in an yi husufi ranar 14, to duk ran da kaga an yi husufin wata, washe gari kawai 15 ga wata ne. To kaga kuma in ka ba a lissafi haka zai zamanto. To Allahu alam, amma wannan dai a ɓangaren ilimin hisabi ne. To irin wannan shekarar ita ce aka haifi Manzan Allah, shekarar giwaye. Zuwan Manzan Allah me bai canza ba a duniya? Wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batilu innal batila kana zahuqa. Irin wannan shekara ita ce aka haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Irin wannan shekara tana zuwa akan ɗauki lokaci mai tsawo ba a yi ba, amma duk in an yi, ba a wani gari ko a wata ƙasa ba, kowane gari na duniya ko kuma in ce kowace ƙasa ta duniya sai an samu wani canji. Musamman in aka haɗu da irin wannan lokaci, ya zama an yi husufin a wata wanda yake wuturi na Bature ko kuma wata wanda yake wuturi na Musulunci, sai kuma ya zama muƙabil ɗinsa watan da zai zo Sai ya zama a watan Musulunci ko na Bature shi ma ya zamanto shi kuma shafa'i ne. To in aka haɗu da irin wannan, to gaskiya ana samun canjin da duniya takan ansa ta san an yi canji. Misali, wannan shekara tamu, shekara ta 2020 da nawa da shida, za a yi wannan husufi a ƙarshen watan Sha'aban. Watan Sha'aban ɗin da za a yi a na Bature muna watan biyu ne. Watan da zai biyo baya watan tara ne, kaga shi wuturi ne. An gana wasan? Amma in an shiga watan tara mu a Musulunci kuma, shi a na lissafin Bature kuma ana watan biyu ne, sai an yi kwana kusan 9 ko wani abu kamun a fita daga watan biyu. Kaga shi kuma watan biyu wata ne wanda yake shafa'i. To kaga wuturi da shafa'i kaman ka ce negative da positive ne. To an haɗa su sukan yi taratsatsi ko wutar lantarki ce. To za a iya samun canjin da zai canza duniya gaba ɗaya. Misali, a 1966 an yi irin wannan husufin, kuma aka haɗu da lokaci shigen irin wannan, bai ma kai wannan zafi ba, domin na 1966 watan Januwari ne aka yi husufin, a watan Januwari kuma a watan ne watan azumi, a watan aka kashe su Sardauna, wanda ya canza Najeriya gaba ɗaya. Har yanzu Najeriya bata koma irin waccan Najeriya ta lokacin ba. Misali zan kawo. To hakanan in ka koma 1976, shi ma a wannan shekara an sami irin wannan, kuma a shekarar aka kashe Janar Murtala, wanda shi ma ya canza Najeriya. Har yanzu ba a ƙara koma irin wancan lokacin ba. To in kuma kana magana ƙananan canje-canje da suke iya faruwa, ya faru 1986, shi kuma Lamadu muna yara aka yi Ango Must Go, Ango Must Die, ga Baba Hamisu, shine aka yi a watan Mai a 1986. A 1996 an sami irin wannan abubuwa da yawa sun faru. 2006, 2010, duk irin waɗannan dai za ga duk wani lokaci inda ya zo wannan shida shidan sai an sami wani canji ko wani abu da zai canza ma ƙasa alƙibla ko canza ma duniyar ma gaba ɗaya alƙibla. To ya kamata waɗanda suke shugabanci su ba a sannu. Irin wannan lokaci in ya zo ba lokaci ba ne da yake favoring ɗinsu, ba lokaci ba ne da yake tausaya ma masu mulki. Lokaci ne wanda yake tausaya ma waɗanda ake mulka. An fahimci Hausa? Yawwa, shi ya sanya ai misali a lokacin Sardauna mulkin su ya ƙare 1966, 76 mulkin Janar Murtala a lokacin ya ƙare misali. In kuma ka ɗauki a ƙananan abubuwa ne da za su faru wasu ɓangare, kamar mu nan da aka yi na Zaria a wannan Mai ɗin 1986, a lokacin shugaban Jami'ar Ahmadu Bello, Professor Ango Abdullahi, a wannan lokacin shi ma ya ajiye mukaminsa na shugaban jami'ar. To waɗannan duk darussa ne ga masu mulki. Ya kamata masu mulki su kiyayi irin wannan lokacin. An fahimci Hausa na? To saboda haka lokaci ne na yin addu'a. Ya kamata a yawaita addu'a, a tsananta addu'a. Saboda haka shi ya sanya na ga ya dace mu yi bayani akan Jawharatul Kamalin, domin ya zama za a ɗan sami amfanuwa daga ɗan abin da Allah ya sanar da mu. Ita Jawharatul Kamal tana da zafi matuƙa kamar yadda na faɗa. Kuma alhamdulillah ina da kaman hanya kusan 13 na izininta da na samu. Ina da izininta na farko daga gurin Maulana Shehu Ali Harazimi, daga gurin Shehu Muhammad Gibrima radiyallahu anhu, daga gurin Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu anhu, daga gurin Shehu Ahmadu Sukairaj radiyallahu anhu, daga gurin Sheikh Ahmad Abdullawi radiyallahu anhu, daga gurin Shehu Ali Tamasin radiyallahu anhu, da gurin Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu. Ina da wannan izini na farko. Ina da izini na biyu wanda ya fito daga gurin marigayi Sheikh Ahmad Tijjani Khalifa na nan Zaria radiyallahu anhu, daga gurin Shehu Hassan Dim radiyallahu anhu, daga gurin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu.
Maimakon ta koma ta gurin Shehu Ahmad Sukairaj, sai ta koma ta gurin mahaifin Shehu Ibrahim, Shehu Abdullahi radiyallahu anhu. Shi Shehu Abdullahi shi ne yake ya ansa da gurin Shehu Ahmad Abdullawi radiyallahu anhu, sannan ta koma gurin Shehu Ali Tamasin, sannan gurin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Yana da izininta daga ɓangaren sarauta, sarautan ku na Maiduguri. Akwai kakansu Shehun Borno na yanzu, Shehu Garbai. A lokacin da yake sarautan shehu ko kamin ya zama, akwai wani daga cikin mayaka wanda yake mutumin Sudan ne, Rabih Azubair, wanda yake ya yi yaƙi, ya wahalar da Turawa, kowa ya sani. To ba shi da wani sirri da yake yi banda sirri uku. Akwai wannan waƙen, duk wanda ke da alaƙa da gidan Ƙadiriya ya santa: a ya ɗayyibal asma ya man huwa Allah wa man la yusamma zalikal ismu illahu huwa Allah fil ardin huwa Allah fis sama huwa, haka haka dai da sauransu. Tana da ɗan yawa baituttukan nata. Asma wallahi husna ne. Na haddace ta, amma na neme ta na ba ku ban ganta ba, amma insha Allah zan dai nema. Amma kawai ne ya tambaye ni, wanda ya samu ta wani hanya gidan Kadiriya za a iya samu, su suna da ita tabbas. Yawa, na haddace ta, amma rubuta tan ya zama to min aiki, na zauna na yi composing ɗinta. To ita wannan ɗayyibal asma da Jawharatul Kamal, ba wani abu da shi Shehu Garbai ko kuma shi Rabi Alzubair har zuwa Shehu Al'amin El Kanemi, ba wani abu da suke tasiri da ita irin wannan. Don an tabbatar mai Idris Aloma, wanda yake kowa ya san shi daga cikin mayaka na Borno kuma sarakuna na Borno wanda suka yi tasiri, ya mallaki gurare da yawa, ya yi kwankarin gurare kuma ya samu nasara. To sirrinsa kenan Jauharatul Kamali, Ɗayyibal Asma'i, sai Saifi. So in aka haɗa su, wannan sun wuce nukiliya zama haɗari ga wanda ya taɓa mutum. Yana da tasiri mutum ya zama lallai mutum yana ƙoƙarin yinta. Amma wanda zan faɗa ga wanda duk ya ji a Jawharatul Kamali shine mutum ya yi adadin sunan Allah, ya Allahu ƙafa 65, sai ya Jawharatul Kamali ƙafa 65, sai ya ƙul huwallahu ahad tun da bismillah har ƙarshe ƙafa 65. In mutum na yin wannan, ta ishi mutum bangon katanga daga dukkan wani shari. Ko kuma mutum ya ya Allahu 66, ya yi a afwan, wancan mena ya Allahu shine 65, na biyun shi baya Allahu Allahu kawai mutum zai yi shine 66. Me ya Allahu shine 65, wanda ba ya unnida Allahu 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 mutum zai yi shine mai 66. An gane Hausan? Sai kuma Jawharatul Kamali 66, sai qul huwallahu ita ma 66. An gane Hausan? To wannan duk wanda mutum ya ɗauka, insha Allahu za a samu nasara akan duk abin da ake nema na kariya in Allah yadda. In Allah ya sa an samu wancan ɗaibal asma'in, ita yadda ake yi ina muku bayani daga baya insha Allahu. To ita Jawharatul Kamali tana fara da haka: Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim ala ainir rahmatir rabbaniyati wal yaqutatil mutahaqqiqati al ha'idati bi markazil fuhumi wal ma'ani wa nuril akwanil mutakawwanatil adami sahibul haqqi rabbani albarqil asdai bi muzunil arbahi almali'ati li kulli muta'arridin min al buhuri wal awani wa nuru kalami alladhi mala'at bihi kaunika alha'ida bi amkinatil makani. Gaba na farko kenan. Sai gaba na biyu: Allahumma salli wa sallim ala ainil haqqi allati tatajalla minha urushil haqa'iqi ainil ma'arif al aqwami siratikal tamil asqam. Gaba na biyu kenan. Gaba na uku ita ce: Allahumma salli wa sallim ala dala'atil haqqi bil haqqi kanzil azami ifadatika minka ilayka ihadatun nurul mudalsam sallallahu alaihi wa ala alihi salatan tu'arrifuna biha iyahu. Gaba na uku kenan. To Allahumma kalma ce da yawancin malamai kaman Shehu Nazim ya tafi akan wannan fatawa, kaman Sheikh Abdul Maqsud wanda ya rubuta Fi Malakutullahi ma Asma'ullahi da sauran iririnsu. Shehu Ibrahim ma a cikin Da'iratul Ma'arif Saniya da yayi ya kawo shigen irin wannan Allahumma, watan asali sunan Allah na Allahu ne.
To in kana so ka tattara duka sunayen Allah a kalma ɗaya, to sai ka ce Allahumma. Wannan mimun ɗin ta zamanto mimul jam'i. Duk sunan Allah za ka iya kiran shi da ya, amma banda Allahu, sai ka cire ma'arifa. Misali, in za ka faɗi sunan Allah Ar-Rahmanu, ai za ka ce Ar-Rahmanu ko? To amma in za ka ce ya, ba za ka ce ya Ar-Rahmanu, ya Al-Muqsidu, ya a'a. In ka ce ya, to za ka cire wannan alifun da lamun na ma'arifa, sai ka ce ya Rahmanu, ya Rahimu, ya kaza. To amma duk da haka, shi lafzul jalala, sunan Allah gundarin Allahu, shi ba a cire mishi ma'arifan shi. Lafzul jalala ne da'iman akwai wannan. An gana Hausa? In za ka kira shi. Sai dai in wani abu ne zai zo, kamar yadda Allah ce lillahi ma fi samawati, to kaga an cire ma'arifa, kawai lillahi aka ce. Amma in dai kira za ka yi, ko na zikiri ne za ka kira, ko na addu'a ne za ka kira, to dole sunan Allah sai ka, shi Allahu sai ka hada da ma'arifa. In kai zikirin Allahu, Allahu, Allahu yayi. In ka ce ya Allahu yayi. An gane Hausan? Shi ko ta wani fuska ka zo, to za ka haɗa shi da wannan alifun da lamun na ma'arifa. To idan kana so duka sunayen Allah gaba ɗaya, walillahi asma'ul husna fa da uhu biha. Allah na da sunaye tsarkaka, ka roƙe shi da su. Da sunayen da aka faɗa a cikin hadisin da ya kawo asma'ul husna, da waɗanda ba a kawo ba, irin su ya Hannanu, ya Mannanu, ya Dayyanu, iri-irin waɗannan. To duka wani sunan Allah gaba ɗaya, in ka narke su gabaki ɗaya, sai ka mai da su mimun ɗaya kawai, sai ka sa musu mimul jam'i. Duk sunan Allah gaba ɗaya ka narka su gaba ɗaya, ka mai da su mimun ɗin nan. To in ka ɗauki Allahu ka haɗa da mimun, to ka haɗa da duka aljami'u lil asma'i wa sifat gaba ɗaya, ka tattara duk wani suna da wani siffa na Allah. To sai ka ce Allahumma. An gane Hausa? Allahu ɗin ne Allahu, to aka kawo mimun Allahumma, ka kanar ka komai ka haɗa da Allahu. An fahimci Hausa? To shi ya sanya da Allah ya ce mu yi salati ga annabi, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna alan nabiyyi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To ai mun san ya zami ba. Allah ya ce shi da mala'iku suna ma annabi salati, mu ma mu mushi. To mu san ya zami ba. Sai muka koma gurin Allah muka ce, a to ai Allah kai ne ka ce qulillahumma malikal mulki, kai ka mallaki komai. Annabi Isa ya addu'a, Allahumma rabbana anzil alaina. Saboda haka bari mu je gurin Ubangiji, shi ya halicci manzan Allah, shi ya ce mu yi wa manzan Allah salati. To Allah subhanahu wata'ala shi ya ma annabi salatin, mu ba za mu iya ba. Sai muka ce Allahumma salli ala. Duk mun narke sunayen Allah gaba ɗaya, mun zuba su, mun ɗure su a wannan mimun ɗin. An gane Hausa? Kamar yadda Imamul Gazali a wannan hatimin nasa Musallasul Gazali, wanda yake shahararre an sani, ya kawo baɗadun, zahajin, wahin, sunaye ne ya narke su ga baki ɗaya, sai ya ɗure sai ya mai da su Musallasul Gazali. To haka mu ma duk muka tattara sunayen Allah aljami'u lil asma'i wa sifati muka sa ana. Saboda haka wannan yana nufin duk wani abu na ɗaukaka to mun sa shi a ciki na sunan Allah. Allahumma kenan. An gane Hausan? To salli, ka yi salati. Salli a ƙa'idar Larabci ana neman Allah ne ya yi, amma malaman nahawu kamar irin su Imamu Suyuti, in ka duba littafai da yawa irin su Alfiyatul Ajhuri, suna cewa wannan salli fi'ili du'a ne, ma'ana fi'ili ne wanda ba madi ba, ba mudari'i ba, ba amri ba, fi'ili ne na addu'a. Ka roƙa amma da sigan addu'a. Kai ka isa ka ce Allah yi kaza? Yawwa. To amma ka roƙi Allah ne yayi, ba ka ce yayi ba.
Ka an gana wasa? An ce fi'ili amri, umarni kenan. To shi kuma wannan Allah baka yi saka bashi umarni ba. Saboda haka shi ya sanya ma a cikin Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina, ka shiryar da mu. Wannan shi ma siga ce da ake kiranta da suna fi'il du'a. Saboda haka salli, ka yi salati, wasallim, ka yi tsira da aminci. Wannan duka gabaki ɗaya da Allah ya kawo a nan, Allah Maɗaukakin Sarki shine ya san yanda zai ma Annabi salati da aminci. Mu dai ya ce mu yi ko sallu alaihi wa sallimu taslima. To mun roki Allah shi yayi salatin, yayi tsiran da aminci ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. A baya da ne maganan ya Allahu, da yawa zaka ga wasu sukan kawo mishkilan cewa ai ba za ka kira sunan Allah da ya'un ba domin kayi ziyada. Ya'un nida'u, ya'un ne na kira. To shi ma wannan ya'un ɗin ya'un nida'i ne, amma a matsayin me? Fi'il du'a ne shi ma. An gane Hausa? Shi ma ka roki Allah ne. Shi sanya ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Suratul Furqan, wa qala rasul ya rabbi inna qaumi ittahazu hazal qur'ana, ya rabbi. Wannan shi ma fi'ili ne na du'a'i. Ya Ubangiji, mutane na san ɗauki alƙur'anin nan abun guje ma, abun ƙi ko abun kauce mishi. To saboda haka wannan fi'ili ne na du'a'i. An gane Hausan? To a nan manzon Allah sallallahu alaihi sallama sai malam ya fara siffanta mana shi. Wannan siffa ne za a kawo mana na manzon Allah. Salli wa sallim ala, ka yi salati, ka yi tsira da aminci akan wane? To shine yanzu za a yi mana bayani akan wane ne manzan Allah. Abu na farko shine ainur rahmatin rabbaniyati. Manzan Allah shine maɓuɓɓuga na dukkan wata rahama ta tausayi ta Allah. Ainu, ana kiran ido da ainu. Ana iya kiran inda ruwa ya fashe aka samu wurin da yake da kaman barma haka, ko gurin da yake da danshi, kaman hancinka ne ruwa na zubowa, shi ma ana kiran shi da ainun. Shi ya sanya ma a aljanna ai Allah ya ce fiha ainun jariya, akwai idan ruwa wanda yake zubar da ruwa yana gudana. Shi ya sanya idan mu ma na mutane, sai Allah ya mana da namu da na dabbobi duk a cikin ruwa yake. Ido bai bushewa. Lokacin da ido ya bushe, to an samu matsala, ko ido ya lalace ko kuma rai ya halinsa. Saboda haka ainun rahamatu, manzan Allah shine maɓuɓɓugar rahamar Allah. Maɓuɓɓuga duk wata rahama, to asalinta da tushenta daga gurin Annabi ta fito. Shi ya sanya kaga ido yana da wasu abubuwa daban-daban wanda suka yi kama da kogi. Idan kogi ya kafe, ƙasan za ka ga ya daddare. To haka ido yake. Wannan ido da kake gani akwai jijiyoyi kaman kimanin dubbai wanda suka tashi daga ƙwayar ido zuwa ƙwaƙwalwa. Akwai jijiyar da Allah ya yi ta ja kawai take gani, ita in ta ga ja za ta gaya maka wannan ja ne, ka gane ja ne. Akwai jijiyar da take gane bulu, akwai wadda take gane fari, akwai mai gane baki, akwai mai gane kore, akwai mai gane tsanwa ko ruwan ɗorawa ko kowanne. An gane Hausa? To akwai wani ciwo da ake kira da suna glaucoma. To idan mutum ya kama wannan ciwon, to sai ta ringa tafiya da jijiya ɗaya bayan ɗaya, sai ganin ya ringa raguwa. Yana raguwa sai kai wani lokaci baka gane kala, kaga abu a ce maka bulu ne, kai gan shi a baki. To wannan jijiyar da take kai ka gane wannan bulu ne ta mutu. Saboda haka akwai similarity tsakanin ido namu da ido na mai fitar da ruwa. Shi ya sanya idan mutum zai yi kuka, ba zai yi kuka da kunnen shi ba, ba zai yi kuka da bakin shi ba, kukan zai zo daga ido ne, in yayi yawa sai hanci ya ansa. An gana Hausa? Saboda haka ainun kenan, ruwan da zai fito daga ina? Daga idon mutum. To saboda haka shi Annabi shine ainun rahmatin rabbaniyati, maɓuɓɓuga ta ainihin tsantsagwarar rahama ta Allah ubangijin talikai. Shi Ibrahim Adiwani yana cewa Mawahibu rabbil arshi ɗaha Muhammadin wa rahmatuhu wa huwa rahimu fa akrima. Manzon Allah shine baiwa dunkulalla da Allah ya ba kauni gaba ɗaya, kuma shine rahamar Allah dunkulalla da Allah ya ba kaunu gaba ɗaya, sannan shine jin kai na Allah dunkulalle da Allah ya ba kaunu gabaki ɗaya. Fa akrima, ka girmama annabi kawai kai shiru, baka isa ka gane hakikar annabi ba. Ainihin rahmatin rabbaniyati. Rabban abinda ake nufi ma'ana na tausayi. Shi ya sanya manzon Allah ma kaga addu'a da muka karanta da zuwa qala rasuli ya rabbi, rabbi ubangiji mai rainona, rabbir hamhuma kama rabbayani sagira. Allah ka ji kan iyayena kaman yanda suka ji kaina suka tausaya min ina ƙarami. Saboda babu wanda ya kai iyaye tausayin ɗansu, shi kuma Allah babu wanda ya kai Allah tausayin bayansa. A bayi da bayi kuma babu wanda ya kai manzan Allah tausayin bayi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufun rahimun. An gana wasan? Shi sanya akwai rabbaniyun waɗanda duk wani malami wanda ya zama ya gwanance akan sanin Allah, to alimun rabbani kenan. Yanzu kaman irin Shehu Malam Habibi, Allah ya ƙara mishi yarda, irin Shehu Aliyu Harazimi, irin Shehu Malam Sakanau, iri-irinsu su ne waɗanda ake kira da suna alimun rabbani, malamin da ya san Allah, ya fahimci Allah, kuma ya tsaya a gurin Allah. Da za ka je ka ce ma Shehu Ali Harazimi lokacin da yake raye ga igwanan za ta rusa gidan shi, ko daga kai ya kalle ka ba zai ba, dan ya san komai ya riga ya fawwala shi zuwa ga Allah. Alimun rabbani wanda shi gaba ɗaya yaƙinin shi da komai ya tattaru ya taskace shi a gurin Allah. To shi ne manzan Allah, shi ne maɓuɓɓugar rahama ta tausayi ta Allah. Wa ma arsalnaka illa rahamatan lil alamina. Kowa ya ci albarkacin annabi ne, kuma yana ci albarkacin annabi. Bihi nala kullul anbiya imanalahum bihi zinatul hadarati wa qirwa azima ka Ibrahim ya ce. Duk wani annabi da kaga ya riski wani matsayi, to albarkacin annabi ya ci ya taka ya samu wannan matsayin. Don annabi ya ci albarkacin Annabi Muhammadu, to jama'ar annabin fa balle kuma kai. An gane Hausan ai. Saboda haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda yake maɓuɓɓuga ta rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. A waliyaqutatul mutahaqqiqati, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine diamond ko yaqutu, an fi sanin shi da yaqutu, amma yaqutu a yanzu kawai zaka ce diamond ne dan dutse mai tsada kenan, ko ka ce irin blue sapphire. Akwai wani dutse malamadu mai tsadan gaske, blue sapphire, dan hakan shi zaka iya samun shi miliyan 60 ko miliyan 90 ko 100. So manzon Allah shine al-yaqutatul mutahaqqiqa, dutsen ma na haƙiƙan haƙiƙa, lubbin lubbi ɗin, to shine manzon Allah ya ƙutu wanda ake sanin Allah a bisa haƙiƙar Allah. Ba sanin Allah wanda yake a zahiri da kowa zai iya cewa Allah Allah ba, aka fahimci Allah, ka san Allah. Inna ma'i rabbi sayahdini. Wannan ma'iyyar ake so ya zama ka san Allah cewa e lallai Allah na tare da kai kuma zai shiryar da kai. Iz yaqulu li sahibi isu ma fil gari ko me yace? Inna Allaha. To wannan inna Allaha ma'ana din wannan ma'iyyar, to ita ce haƙiƙarta, ba a riskarta a santa, to sai an kai wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk hasken gulob ba wutan nefa zai kawo? Dukkan mota ba ta da tayoyi za ta yi tafiya? To haka manzon Allah sai da shi, shine injin, shine brain box, shine duk abin da kake buƙata ka gane haƙiƙanin Allah. Shine waliyaqutul mutahaqiqati alha'idati, kuma wadda ta kewaye Bi markazul fuhumi, duk wata cibiya ta fahimta. Duk wata cibiya ta fahimta, Annabi sai da ya je gurin ya magana. Ba inda Alƙur'ani bai tattara komai ba. Allah ya ce tibyanan likulli shay'in, bayani ne na komai. Sai yanzu ne mutane suke ɗauko abu sai a ce a'a, Alƙur'ani fa ya faɗa shekara dubu kaza da suka wuce, Alƙur'ani ya ce kaza, Alƙur'ani ya hana kaza. Misali, yanzu ana magana a kan cin nama. Kowa yana magana cin nama, cin nama, a rage cin jan nama, a rage kaza, a rage kaza. In ka duba Alƙur'ani sai ga ai Allah mu tuntuni ya gaya mana a aljanna wani irin nama za a ci. Wala hami tsairin mimma yashtahu. Kaga naman tsuntsu. Har yanzu duk wani wanda zai gaya maka zai ce maka nama, in za ka ci naman kaza ko naman yan shila ko naman kaza, wannan bai da illa. To kaga manzon Allah mu tuntuni Allah ya ba shi saƙo, ya gaya mana cewa wane nama ya fi amfani? Naman tsuntsu. ‘Ya'yan itatuwa da ake magana, malamu, da a ci suna da amfani da sauransu, tuntuni Allah ya gaya mana a aljanna qutufuha daniya. ‘Ya'yan itatuwan aljanna kusa kusa ne, ma'ana ana so kusa da kai ka ringa yawan amfani da su. Ka sha lemu, yana da amfani, ka sha kankana, ka ci kaza, duk wani abu wanda yake hudarawat, vegetables, fruit, suna da amfani ga jikin ɗan adam. To shi manzon Allah shine markazul fuhumi, duk wata fahimta to manzon Allah shine brain box na wannan fahimtar. An gane Hausa? Ko magana ce ka ji an yi magana, wallahi in Annabi ya faɗi magana, kai za ka fahimci wannan eh lalle Annabi ya faɗa, kuma an yi ta ba za ta ƙare ba. Misali, akwai ƙa'ida na fiƙihu, akwai ƙa'idar da malam fiƙihu suke cewa kowane abu asalinsa halal ne sai in haramci ya zo. To kaga kawai an baka, manzon Allah ya baka cikin sauƙi, duk abin da ka gani halal ne sai in ka ji Allah ya haramta. Ko kuma ka ɗauki maganar Annabi kamar inda yake cewa min husnil islamil mar'i ko tarkuhu ma la ya'nihi. Daga cikin kyawawan ɗabi'u na musulmi ya bar abin da babu ruwan shi. Yanzu Allah, malamu, da damun bar abubuwan da babu ruwanmu da yawa, akwai matsalolin da zaka shiga. Idan ka tashi, uwa, uba, mata, ‘ya'ya, maƙota, waɗanda Allah ya ce kana da dama, ka fara iyaye, ka dawo kan iyali, ka dawo ‘yan uwa, maƙota, kaza kaza. Idan abin da kake buƙatan ka tsaya a nan, to da yawan mutane wallahi malamu da za su samu sauƙin rayuwa. Amma ka tsoma baki abin da ba ruwanka, da yawan abin da ke damun mutane ne fa. Yanzu misali, za ga wani yana da kuɗi, zai iya ciyar da iyalin shi, zai iya komi, amma wai tunanin shi shekara mai zuwa idan ba ni da shi ya zan yi? Sai ya sa ma kanshi damuwa, sai hawan jini ya kama shi. Baka kafa shekara mai zuwan ba, kana tunanin shekara mai zuwa. A kai abin da ka samu yanzu, ka fara biyan buƙatar yanzu. In ka biya buƙata, sai kai tattali dan gaba. Da aka zo duk malaman economics na duniya kaf, manzan Allah magana ɗaya tashi suka ɗauka: al-iktisadu nisful ma'ishati. Manzan Allah ya ce sanin ilimin tattalin arziki na rayuwa to shine rabin ilimin rayuwa. In ka san ilimin tattalin arziki da yawa, Malam Muhammad, yanzu in ka siya shinkafa a gida ka ajiye wa mata buhu ɗaya, to in an yi sa'a za a samu tiya ɗaya an ɓannatar da ita ne, an dafa ba a ci ba, an rage, ko ta lalace, ko an yi kaza, ko an yi kaza. An yi sa'a kenan. To wannan tiya ɗayan da ba a lalata ta ba, in aka samu nota 18, wani buhu ɗaya bai tashi ba. To kaga manzon Allah ya koya mana yanda za a yi tattali, wala tabazzuru, kada a yi almubazzaranci. To duk wani abu da kake nema, haka nan baki, magana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ka sa mu bakinka linzami. Me za ka sa mai? Falyaqul hairan aw liyasmut. Ka faɗi alheri ko kai shiru. Wannan kaɗai littafi ne, littafai ne ba iyaka aka yi akan wannan. A shekarar da ta gabata akwai wani site, archive.com. To a ciki ina dubawa sai na ga wani malami ya rubutu, ya ce a wannan shekarar An samu littattafai kimanin miliyan 400 da musulmi suka rubuta daga ilimin Annabi. Littafi fa miliyan 400 daga ilimin Annabi, daga ilimin Annabi. Yanzu malamu da ka ɗauka ma, ko a fiƙihu kaɗai ka ɗauka, muhtasar kaɗai, in ka ɗauki muhtasar na Shehu Khalil, sharhin shi nawa ne? Mujalladai nawa ne? Duk akan fa ilimin fiƙihu daga ɓangaren Annabi. An gana Hausa? So da haka shi manzon Allah shi ne wanda yake gaba ɗaya ilimi ya tattaro su, wal ma'ani, da kowace ma'ana, a ba abu ma'ana kaga ta dace da shi, to manzon Allah ne ya san wannan. Sannan kuma wan nurul akwani, kuma sannan manzon Allah shine annurul akwan, shine haske na duk wani abu da kaga ya kasance. Duk wani abu da ya kasance, ma kana wa ma huwa ka'inun wa ma sayakunu, to dukkan shi daga hasken Annabi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine hasken halitta. Idan kaga wani ya shiryu, to ya bi ɗaya daga cikin shiryoyin Annabi. In kaga wani ya ilmantu, ya bi ɗaya daga cikin ilimoman Annabi. In kaga wani ya kuɓuta, ya bi ɗaya daga cikin hanyoyin da Annabi ya ce a bi za a kuɓuta. Saboda haka manzon Allah shine nurul akwani almutakawwanatul adami, nurul akwani, hasken duk abin da ya kasance, amma wanda yake mutakawwina, wanda aka tattara shi, al'adami, da siffar ɗan adam. Saboda duk girman mala'ika, in Allah ya aike shi da saƙo gurin mutane, sai ya zama mutum. Aljani mun yi magana a makon da ya gabata, yana rikida. Amma mutum me zai sa ya rikida? Duk abin da mutum ya rikida, to ya koma baya ne. Shi ya sanya a hadisi na biyu, Arba'unan Nawawi, da mala'ika Jibril ya zo, istala alaina rajulun shadidul bayadi siyabi shadidu sawadi sha'ari, haka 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 dai har dai zuwa inda ake ƙarshe manzon Allah me ya ce? Innahu Jibrilun atakum yuallimukum. Kaga Jibrilu ne ya zo, amma a siffarwa, siffar mutane. An fahimci Hausa? Da mala'iku suka je za su halakar da jama'ar Annabi Lut, da suka je gurin Annabi Ibrahim, ai da ya gansu cewa ya salama ƙaumun munkarun, kai gashi dai, to ni ban gane ku ba dai. A ina ursila ila qaumi Lut, mu an aike mu wurin jama'ar Annabi Lut ne. Da mala'ika Jibril ya zo gurin Saida Maryam, mahaifiyar Annabi Isa, fata masala laha basharan, sai da ya koma mutum, saboda shi mutum shine markazin dukkan wata daraja. Sai Allah ya ce wala qad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahari. So da haka shi manzon Allah, duk wata halitta da ta kasance, Annabi sallallahu alaihi wasallama shine haskenta, amma a siffar adami na dan adam. An gane Hausan? Sahibul haƙi, Annabi shine ma'abocin gaskiya. Gaskiya dai to tana gurin Annabi. Wannan haƙun mun yi magana ta kwanakin baya da muka yi maganan wabil haqqi anzalna wabil haqqi nazal. Ita ce haƙuɗin da da yawan mutane suna ɗauka da aka ce aliyun ma'al haqqu wal haqqu ma'a Ali, ba wai ana nufin gaskiya ba, a'a, wani abu ne na ilimi da Allah ke ba mutane gwargwadon yanda ya so. Shine wannan haƙƙu ɗin. Shi ya sanya idan mutum yana sakandiri, in ka shiga aji uku ka ƙare, za ka shiga huɗu, to za a ce science za ka bi ko art, saboda tun a lokacin a maka shimfiɗar haƙƙun wannan ilimin. Idan science za ka yi, kana buƙatar physics, kana buƙatar chemistry, kana buƙatar biology, kana buƙatar kaza, saboda su ne haƙƙu a ɓangaren kimiyya. Idan kana son ka yi art ne, social sciences kenan, to ana buƙatar ka san government, ka san economics, ka san kaza, ka san kaza. Amma duk da haka akwai haƙƙun da nan ba zai yiwu ba, nan ma ba zai yiwu ba sai da shi. Sai a ce maka sai da maths da English, saboda a ko ina akwai lissafi, ana so ka iya. Ko mu da muka yi Islamic studies, in an zo rabon gado ba lissafi ba ne? Kaga dole akwai magana shi. Sannan kuma akwai communication skill, dole kana iya magana ka faɗa a fahimta. To sai a ce sai da English da maths, sai ka hada da kaza da kaza in kaza da kaza da kaza in kaza. An gane Hausan? To shi manzon Allah shine ma'abocin haƙƙu. Haƙƙu ɗin nan kana iya ɗaukan Inda Allah maɗaukakin sarki ke cewa alhaqqu min rabbika. Alqur'ani ay alhaqqu ne, wa huwa alhaqqu. Kuma wannan haqqu ɗin su ne suka tafi gaba ɗaya a rayuwar ɗan adam. Ha'un ƙafun, hayyun qayyum. Shikenan. Allah rayayye ne, dawwamamme ne. So da haka in ka tsaya ma wanda yake rayayye dawwamamme, me naka? Akwai wani abu? Bahaushe na cewa mai uwa a gindin murhu ba zai ci, ba zai menene? Ba zai ci tuwon shi ba miya ba. Yawwa. Wannan dai magana ta baya, ainur rahmatu ɗin manzon Allah shine wanda yake ya tattara dukkan komai. Almarkazu, santa. Da Hausar iyayenmu na da aka ce markas, kaman cibiya, to sai a ce mata, me ake ce ma cibiya ne ma da Hausa? Ina Hausawa ne? In an yi magana mala ko yanzu sai a ce, sai in an yi magana sai ka ce, in an ce maka kai ba nufe, ka ce kai ba nufe ba. To yanzu me ma'anan cibiya da ainihin Hausa? Yau kukurba, Malam Muhammadu. Kukurba ita ce cibiya, ainihin duk wani abu tushensa to sunan shi kukurba. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda yake ya tattara wannan gaskiyar. Sannan bayan ya tattara wannan gaskiyar, albarqul asdai shine walƙiya mai walwali, mafi walwali. Idan kana tafiya cikin duhu sai aka yi walƙiya, za ka ga gari tar, amma sakan ɗaya biyu sai ta ɗauke. To shi manzan Allah sallallahu alaihi sallama albarqul asdai, shi walƙiya ce tabbatatta, ya haskaka duniya. Wa qul ja al haqu wa zahaqa al batil, ƙaryar ta riga ta ƙare, ba za ta ƙara dawowa ba. Manzan Allah ya riga ya rusa ta gaba ɗaya. Shine albarqul asdai. Bi muznil arbahi. To ita walƙiya in ta zo, ai tana bishara da zuwan ruwan sama ne. Yurikumul barqu haufan wa dama'a. Allah na nuna muku walƙiya dan ya tsoratar da wanda yake nesa da gida ya sauri ya koma gida, ga ruwa nan. Wanda ya shanya, ga ruwa nan. Wanda ya kaza, alama ne, kaga haufan an tsoratar da wannan kenan. Ɗam'an, shi kuma wanda yake shirin noma fa, jin daɗi zai yi. Wanda ke shirin tara ruwa, shi ma jin daɗi zai yi. Shi ya sanya Allah ya ce haufan wa ɗam'an, ya tsoratar da wasu, ya kuma sanya ma wasu natsuwa na cikan burin, eh lalle ga ruwan nan zuwa. An gane Hausa? To saboda haka manzon Allah shine albarqul asdai bi muzunil arbahi, wanda yake ita wannan walƙiyar ta zo ne da muzun, shine hadari wanda da daddare aka yi shi fari, gari yayi fari ɗin nan ka ga ya haske. Ana wata iska fif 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 fif, kawai ruwan kake jiran ya sauko. To ruwa irin wannan kuma al'arbahi, wanda yake mai riba, ribe na riba mai yawa, ma'ana ruwan mai amfani. An kwana 5 ko 6 manoma sun fara tunanin Allah ya sa ka a kwana kaza ba a yi ruwa ba. Kai kuma kila a lokacin an kawo ruwan famfo, in sanda ake kawa ne baka tara ba. Ƙila rijiyar ka ruwa ya ƙasa, ko kuma ƙila rijiyar ka ba guga, sai ka ga wannan hadarin, ka ɗauko robobi ka ajiye, ka ɗauko bambu, ka ɗauko waye, ka ga kana jiran ruwan ya sauka ne ya amfanar, ya amfanar da gona, ya wanke kwanuka, ya a tara ai amfani da shi, ya yi kaza, ya yi kaza, amfanin shi ba zai kirgu ba. Saboda haka shine ruwan sama wanda yake mamako mai amfani. An gane Hausa? Almali'ati likulli muta'arridin, wanda take cika duk wanda ya bijiro. Almali'a, mala na cika abu, mala'a, wadda take cika muta'arridin, duk wanda ya bijiro, duk wanda ya zo ruwan sama, akwai wanda bai samu? To shine wata waƙa ɗan ana ce yana mashago yake cewa duk wata mai ɗa guda ta kama abinta, wani mai ɗan ƙani ya kama abi ne, wani mai kaza ya kama abi ne, ce in ko kun kiya yana halaka shi. Ci shi yanayi da wa, yanayi da aboki, yanayi da ɗa, yanayi da ubanai. To shi ruwan sama in ya zo haka ne, ko ina yana shiga ga baki ɗaya. In ba na baban mu Shata ba, Allah ya ƙara mashi rahama, da yake waƙar Gagara Badau, shine kawai ya faɗa ya ce wai Allah bayin ruwa gonar baba sai ƙasa duka ta ƙoshi kaf.
Wai ce sa'an nan a ɗiga mai domin al'adu. Wannan abin nan ne, zambo ne na baban Mushata. Shi kaɗai ne faɗi wannan. In aka yi wani ruwan, sai an gama ruwa duk duniya ma gaba ɗaya, ba za a yi a gonar shi wanda yake ma wannan waƙar ba. Wai sai an yi ma ko ina ya ƙoshi kafa, wai sannan a ɗiga mai shi ma domin al'adu kawai, saboda Allah ya saba yana ruwa, to wura ɗan dai mai kaɗan ko ba yawa. To amma shi ruwan sama ko ina yake gamewa. To saboda haka duk wanda ya bijiro zai samu. Duk wanda ya zo duniya ko zai zo, to ya samu wani abu daga arzikin manzon Allah. An gane Hausan? Shi ne ke cewa likulli muta'addimin al-buhuri, na daga koguna, wal awani, ko kuma kwanuka ko tukwane. Duk wani kogi in ruwan sama ya saki ba zai je ba? Ko ruwan sama in aka yi ba a kogi? Yawwa, al'awan, kwanuka, in aka tattara ruwa ba zai zuba ciki ba? Saboda aka ga ko ina manzon Allah zai je, sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wa nuru kalami alladhi malat bi kaunikal haida bi amkinatil makani. Sannan manzon Allah karkasantuwar Allah shine ya kewaye komai, sai ya cika hasken da hasken manzon Allah. Bi amkinatil makani, da bagirori bagirori ko kuma gurare gurare, kowane makani, kowane bagiri, ko kuma kowane sarari, ko kuma kowane fili, hasken annabi ya cika shi har ma bai san inda kuma zai kai ƙarshen shi ba. Shatawa ƙasarkin Daura yana cewa sarari mai ƙara gudun doki ɗan Musa. Duk yanda doki ya ji yana da gudu, in aka ga fili aka sake shi aka sukwane shi, dole ya tsaya ya huta ko? To haka manzon Allah hasken shi ya cika dukkan wasu amkina da dukkan wasu makan da duk kowane bagiri, kowane sarari, hasken manzon Allah ya cika nan. To wannan shine gaba na farko kenan ko? To a nan akwai abin da za a kalla guda biyu. Wannan gabar an tsaya akan masdarin haske da masdarin rahama na manzan Allah. To za mu shiga gaba na biyu. Allahumma, ko lokaci ya yi, ko awa ɗaya na ce za mu yi, ko mun kai wurin minti nawa? Minti 30 ne ko 50 da nawa? Na? A minti 52. A mun wato, amma bari mu gaba ɗayan a gurguje ko? Na so mu gama ne gaba ɗaya wallahi. Allahumma salli wa sallim, Allah ka ƙara tsira da aminci ala ainal haƙƙi, akan maɓuɓɓugar ilimi na gaskiya. Duk wani abu na gaskiya a wurin annabi aka same shi. Babu wani wanda annabi bai ma'adalci ba. Babu wani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai kamanta mishi gaskiya ba. Babu wani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai tsaya da kare haƙƙinsa ba.